Wato akwai wata daɗaɗɗiyar muhawara a tsakanin malamai. Ina ce malamai, ina nufin malamai magabata. Wannan muhawarar ita ce, shin dangantakar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tana amfana a ranar tashin kiyama ko ba ta amfana? Mun sani cewa Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya yi ‘yan uwa kuma ya haifi ‘ya'ya, yana da dangi. To shin mutumin da ya haɗa dangantaka da Annabi Muhammad a ranar tashin kiyama wannan dangantakar za ta amfane shi ko kuwa a'a? To kasan malamai suna aiki da hujja. Albayyinatu liman da'a wal yaminu ala man ankara. Duk mutumin da zai yi da'awa a musulunci dole ya kawo hujja. Idan ka ce dangantakar Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta yi amfani a ranar tashin kiyama, wato bi ma'ana akwai mutanen da za su tsira daga azabar Allah a ranar tashin kiyama kawai saboda sun haɗa dangantaka da manzon Allah, ba domin aikinsu ba. Abin da zai sa su tsira a kiyama saboda suna da dangantaka da Annabi Muhammad. To idan ka faɗi wannan magana a matsayinka na musulmi, dole ka kawo hujja. Bambancin musulunci kenan da sauran addinai. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Allah ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukaki ya ce masa, ka ce wannan hanyar tawa, wannan musuluncin, ina kiran mutane zuwa ga Allah a bisa hujja, ala basiratin, ala basiratin, a bisa hujja. Kuma ya ce ana wa mani taba'ani, da ni da duk wanda ya bi ni. To da awanmu kenan, muna kiran mutane ne bisa hujja. Wannan wato ita ce aƙida ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma duk wanda ya bi manzon Allah, to duk abin da zai yi dole sai ya samar masa hujja. Matuƙar babu hujja a kai, to aikin da mutum ya yi aikin banza ne. Yasa a Ƙur'ani Allah yake yawaita maimaita kalmar qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina, kace ku kawo hujjar ku in dai kun zama masu gaskiya. To haka kawai mutum ba zai fito ya ce mana ni jikan Annabi ne, don haka zan tafi aljanna ba, sai ya kafa mana hujja ko? To shin akwai hujja a Qur'ani da hadisan Annabi cewa haɗa dangantaka da manzon Allah kawai don kana da dangantaka da Annabi shikenan a kiyama zaka tafi aljanna? Kasan akwai wanda ke da'awa cewa ai ni jikan Shehu ne ko? Jikan Shehu mujaddadi, ko babana shine babban malamin nan. Don haka a kiyama za a zuba mu a aljihu a kai mu aljanna, kamar an gaya masa za a tashi da riga a kiyama. To akwai waɗanda suke ganin cewa dangantaka da Annabi tana amfana. Wasu malamai magabata suna ganin cewa mutumin da ya haɗa dangantaka da manzon Allah, to a ranar tashin kiyama dangantakarsa da manzon Allah za ta amfane shi, kuma suna da hujjojinsu. Da aka ce ku kawo hujjojinku, suka ce akwai. Zan faɗa muku hujjoji kamar guda uku da suke kafawa. Hujja ta farko, Imamul Baihaqi ya kawo wani labari a Kitabun Nikahi cikin littafinsa. Zamanin da Sayyiduna Umar yake halifa, radiyallahu ta'ala anhu, Allah shi ƙara masa yarda, lokacin yana shugabantar musulman duniya, wata rana ya tafi gidan Sayyiduna Ali. Ya zo ya yi sallama, Sayyiduna Ali ya fito ya ce masa, ka san abin da ya kawo ne? Ce a'a. Ce na taho ne saboda neman auren ‘yarka Ummu Kulthum. Ina so ka bani ‘yarka Ummu Kulthum aure. Sayyiduna Ali ya haifi ‘ya'ya maza 14, mata kuma 19.
'Ya'yansa maza 14, mata 19. Duka ‘ya'yansa sun zama nawa kenan? 33. Hassan, Husaini, Zainab al-Kubra, Ummu Kulthum al-Kubra. Waɗannan guda huɗun dukkansu ‘'yar Annabi Muhammad ce Fatima ta haife su. ‘Yar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, Fatima, ita ta haifi Hassan da Husaini da Zainab al-Kubra da kuma Ummu Kulthum. To daga nan ta rasu, domin tsakaninta da manzon Allah wata 6 ne, in ji malaman tarihi. Bayan manzon Allah ya bar duniya, ita kuma ta yi wata 6 sai ta rasu, Allah shi ƙara mata yarda. Wanda hadisai da yawa sun tabbata cikin littafin Bukhari, Annabi ya mata albishir bayan mutuwarsa ita ce daga cikin gidansa mace wadda za ta fara bin shi, don haka yasa ta fashe da dariya. Ranar da Allah ya amshi ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ranar ya gaya mata haka. To ta haifi ‘ya'ya huɗu da Sayyiduna Ali, Hassan da Husaini da Zainab al-Kubra. Idan aka ce al-Kubra ana nufin babba, da kuma Ummu Kulthum al-Kubra ita ma ana nufin babba. Yaranta huɗu. Lokacin da take da rai, Sayyiduna Ali bai auri wata mata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana shi, ba a yi wa ‘yar manzon Allah kishiya, bai yiwuwa. Wannan sharaɗi ne. Akwai wanda ya ba shi aure, manzon Allah ya samu labari ya kira shi ya ce bai yiwuwa. Ba a yi ma ‘yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kishiya, ba kuma domin Allah ya haramta ba ne ko kaɗan, domin gudun ƙuntata mata, ƙuntata mata zai zame ƙuntata wa manzon Allah, ƙuntata wa manzon Allah ko ƙuntata ma Allah tabaraka wa ta'ala ne. Saboda haka Annabi ya ce, kul, barinsa ya fi maka. Fatima bid'atun minni, wata tsoka ce ta jikina, abinda duk ya cutar da ita ya cutar da ni. To bayan mutuwarta, Sayyiduna Ali ya yi sauran aurensa, ya haifi sauran ‘ya'yan, akwai Muhammadul Akbar, ana kiransa Ibnul Hanafiya, akwai Ubaidullah, akwai Abubakar cikin ‘ya'yan Sayyiduna Ali, shi ne muke ba da hujja. Yanzu shi mutumin da ya ce akwai gaba tsakanin Sayyiduna Ali da Sayyiduna Abubakar, ta ya za a yi in akwai gaba Sayyiduna Ali ya yi ma ɗaya daga cikin ‘ya'yansa suna Abubakar? Zai yiwu? Babu. Akwai Al-Abbas Al-Akbar, akwai Usman daga cikin ‘ya'yan Sayyiduna Ali, akwai Usman. To ga ɗan shi'a da ke la'antar Sayyiduna Usman, kaka kuma zai da wancan suna? Anya ku Sayyiduna Ali ya yi haka? Me yasa Sayyiduna Ali ya saka sunayen waɗannan sahabbai? Saboda ƙaunarsu, saboda fatan ‘ya'yansu ɗin nan su ɗauki halinsu, ko? Kana ma ɗanka suna ne, ka zaɓar masa suna wanda kake fatan ya yi koyi da halinsa. Fatan alheri ne. Don haka ake so musulmi ya zaɓi kyakkyawan suna ya sa ma ɗansa, domin halin mutum yana bin sunansa. Wannan ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don mutumin da yake da mummunan suna, to za ka same shi ko da mummunan hali. Ga Sayyiduna Ali cikin ‘ya'yansa ya yi ma ɗaya suna Abubakar, ya yi ma ɗaya suna Abbas, Usman, ya yi ma ɗaya suna Al-Abbasul Akbar. To akwai Abdullahi, akwai Muhammadul Asgar, kaga akwai Muhammadul Akbar, akwai Muhammadul Asgar, Muhammad babba, Muhammad ƙarami, akwai Yahaya, akwai Aunu, akwai Umar al-Akbar. Kaga cikin ‘ya'yan Sayyiduna Ali, Umar guda biyu ne. Yaransa biyu ya yi musu suna Umar, Umar. In bayi ƙaunar Umar, ya yi ma ɗansa suna Umar. Fata yake ɗan sannan ya tashi da halin Sayyiduna Umar. Akwai Ruqayya, sannan akwai Muhammadul Awsat. Muhammadu kaga an samu guda uku: Muhammadul Akbar, Muhammadul Asgar, Muhammadul Awsat. Muhammad babba, Muhammad ƙarami, Muhammad na tsakiya. Sannan akwai Ummul Hasan, akwai Ramlatul Kubra, akwai Ummu Hani, Da Maimuna da Zainab as-Sugra, domin Zainab ɗin guda biyu ne. Sannan akwai Ramla as-Sugra, akwai kuma Ummu Kulthum as-Sugra, akwai Fatima cikin ‘'ya'yan Sayyiduna Ali, ya saka mata suna Fatima saboda begen matarsa ta fari ‘'yar manzon Allah ita ce Fatima. Akwai Umama, Umama ita ce jikar manzon Allah ta farko, ‘'yar Zainab wadda ita ce babban ‘'yar Annabi Muhammad. Da bayan rasuwan Sayyiduna Ali ya auri ita Umama ɗin. Akwai Khadija daga cikin ‘'ya'yansa, akwai Ummul Kiram, akwai Ummu Ja'far, akwai Jumanatu, akwai Nafisa, akwai Ummu Salama, sannan akwai wata yarinya da aka haifa ta mutu tana jinjira. Yaransa 33, ka duba Sifatu Safwa na Ibnul Jauzi, juzu'i na farko shafi na 130, wanda ya rubuta littafin nan ya mutu hijira na da shekara 597, yau rabuwarsa da duniya shekara 825. Yaransa 33. Allah shi ƙara masa yarda. To shi Sayyiduna Umar ya taho gidan Sayyiduna Ali saboda ya aurar masa ɗaya daga cikin ‘'ya'yansa Ummu Kulthum, amma ita Ummu Kulthum ɗin Al-Kubra, domin guda biyu ne cikin ‘'ya'yan shi, akwai Al-Kubra akwai As-Sugra. Ya ce yana son ya auren masa ita wannan ‘ya tashi Ummu Kulthum Al-Kubra, wata ita ce ƙaramar ‘'yar Fatima, ‘'yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga ita Nana Fatima bata sake haihuwan wata ko wani ɗa ba ta bar duniya. ‘Ya'yanta huɗu, Hassan, Husaini, Zainab, Ummu Kulthum. Sayyidina Ali ya ce masa, to ai inna hasagira, wannan yarinya kana son ta da aure, to gata kuma karama ce, ba ta kai aure ba, shekarun ba su fi 10 ba. Sai ce to a san mai kurmin ido da wuri yake fara kuka ko? In ji Bahaushe. Na yi hanzarin zuwa ne saboda kada idan ta kai aure ɗin wani ya riga ni. Dalilin da ya sa na matsanta ni sai dai a man aure da ita tun yanzu, inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, na ji manzon Allah yana cewa, kullu sababin wa nasabin yanqati'u yawmal qiyamati illa sababi wa nasabi. Yace na ji manzon Allah yana cewa duk wata dangantaka, duk wani asali a ranar tashin kiyama zai yanke ba shi da amfani, sai dai dangantaka da ta samo asali daga wuri na, ita ce kaɗai za ta yi amfani ga taliki a kiyama. Na ji manzon Allah ya faɗi wannan magana. Babu dangantakar da za ta yi amfani a kiyama sai wadda aka yi ta wato da ni. Fa ahbabtu an yakuna li min rasulillahi sababun wa nasabun, don haka yasa nake so ya zama ina da wani asali, ina da wata dangantaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga in ka bani auren Ummu Kulthum, wadda ita ce ƙaramar ‘'yar Fatima, jinin Annabi Muhammad ne. Kenan a kiyama idan za a ceci bayi waɗanda suka haɗa dangantaka da manzon Allah, to dole za a nemo ni, domin na auri ‘'yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko jikar manzon Allah. To Sayyiduna Ali ya bashi auren, babu shakka. Kuma wannan ma wani dalili ne mai ƙarfi da yake nuna maka cewa sahabban nan babu adawa a tsakaninsu ko kaɗan. Don babu yanda za a yi Sayyiduna Ali ya ɗauki ‘'yarsa, wadda ‘'yarsa ɗin nan jikar Annabi Muhammad ce, ya ɗauka ya ce ma maƙiyinsa Umar, ma'azallah, kamar yadda suke faɗa, ya ce Umar ga ‘'yata ka aura, kuma jikar manzon Allah. Inda akwai gaba a tsakaninsu haka bai faruwa. Don haka akasarin mutanen da suke bin aƙida ta Shi'a zaka tarar jahilai ne, ba su san tarihi ba. Da inda sun san tarihi suna aunawa da hankalinsu, za su gane babu yadda za a yi a samu adawa tsakanin waɗannan mutane wallahi, yanayin yadda suka yi rayuwarsu. Allah shi samu gane. To su masu cewa dangantaka da Annabi tana amfanar mutum a kiyama suna kafa hujja da wannan auren na Sayyiduna Umar. Labarin kuma yana cikin littafin Imam al-Baihaqi, Kitabun Nikah. Hujjarsu ta biyu. Hujjarsu ta biyu. Hassan shine babban ɗan Sayyiduna Ali ko? Shine jikan Annabi na farko namiji.
Ya yi auren mata aka ce sun fi 100 a rayuwarsa, kuma wannan labari ba ƙarya ba ne, haka ne. Ka duba Muktasar Minhajis Sunna na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, mujalladi na farko, shafi na 323. Jikan manzon Allah Hassan da kake ji ana akwai Hassan akwai Husaini ko? To Hassan ɗin bi ma'ana ɗan fari na Sayyiduna Ali ya auri mata sun fi 100, amma fa ba lokaci guda ba, ya kamata ku gane, ba haɗa su yayi lokaci guda ba. Musulunci ya haramta mana auren mata fiye da huɗu, sai ya auri huɗu ya sake ya cika, ya sake ya cika, sai da ya guda 100. Sai da ta kai ga Sayyiduna Ali ya lokacin yana shugaba yana halifa, ya hau mimbari a Kufa ranar Juma'a ya yi huɗu ba, ya ce, ya ku jama'a, in sake jin mutum ya ba ma ɗana ‘yarsa sai na ɗaure shi. Abin ya isa. Ƙaƙa za ka hana mu bawa jikan annabi ‘yarmu, mu da muke fatan samun rahama? Suka ƙi. To a irin haka matarsa ta ƙarshe Ibnatul Ash'ath bin Qais ita ce ta samar guba cikin abinci ya mutu, wanda ya zan sanadin ajalinsa. Allah shi ƙara masa yarda. Amma saboda ƙarfin imani na sahabban annabi kuma jinin manzon Allah, Husaini da ya zo gefen gadon ya zauna ya ce, ina haɗa ka da Allah ka gaya min wanda ya sa ma guba cikin abinci. Ya ce, ba zan faɗa maka ba, saboda babu fa'ida. Ya ce, an samar guba ɗin nan sau uku, wannan shine karo na uku, guban da aka sa masa ya fi ƙarfin shi. Allah ya ji kansa da rahama, jikan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To, suna kafa hujja da wannan, mutane suna ta ba mu Hassan aure, me yasa suke ba shi aure? Saboda fatan su haɗa dangantaka da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ranar tashin kiyama su ma su samu ceto. To sai hujja ta uku, aya da take cikin suratu Shura, aya ta 23. Allah Maɗaukaki ya ce, Zalika allazi yubashshiru Allahu ibadahu allazina amanu.
ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور.
Allah Maɗaukaki ya ce, Zalika allazi yubashshiru Allahu ibadahu allazina amanu, yayi siffanta mutanen ƙwarai ne, ya musu alkawarin aljanna, sai ya ce, to wannan Allah yana albishir ne ga bayinsa waɗanda suka yi imani, su suke samun gidan aljanna, wa amilu salihati, waɗanda suka yi ayyuka masu kyau. Sai ce, kul, ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce musu, la as'alukum alaihi ajran, bana son ku biya ni lada. Duk wanda ya samu kansa cikin musulunci, to babu wani ladan da zai biya annabi sai dai abu ɗaya, illal mawaddata fil qurba, ku so dangina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kadai biyan da ake so kai masa. Wa man yaktarif hasanatan nazid lahu fiha husna, wanda ya wato ya tsarfaci wani kyakkyawan aiki, Allah zai ƙara masa lada fiye da aikinsa. Inna Allah gafurun shakur, lalle Allah mai yawan gafara ne mai yawan godiya. In ka duba littafin Imam Tabari, ya ce akwai malamai magabata da suke ganin wannan ayan tana wajabta mana son dangin Annabi Muhammad. Domin gashi Allah ya ce, qul la as'alukum alaihi ajra illa al-mawaddata fil qurba. Ban nemi, ban roƙi, ban tambayi ku biya ni lada saboda wannan wa'azi da na yi muku, saboda wannan saƙo da na kawo muku daga Allah, saboda wannan rahama da kuka samu na musulunci, ban ce ku biya ni da komai ba, sai dai abu ɗaya, shine ku so dangina. Ka so dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan wajibi ne. Masu fahimtar haka cikinsu akwai jikan manzon Allah, shine Aliyu bin Husaini. Kaga ai ‘ya'yan Sayyidina Ali manya na farko Hassan Husaini ko? To ɗan Husaini na farko shine ake kira Aliyu, ana kiransa Zainul Abidina, adam masu ibada, mutum ne mai ibadan gaske. Fahimtar sa kenan. Akwai Imamu Suddi cikin tabi'ai, akwai Amr bin Shu'aib da kuma Sa'id bin Jubair, Imamu tabi'ina. Sa'id bin Jubair babban tabi'i. Waɗannan duk fahimtar su kenan. Allah yana wajabta mana son dangin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Don haka suka ce, ah, to ashe son dangin annabi ibada ce. Don haka ashe dangantaka da manzon Allah yana amfana a ranar tashin kiyama. Waɗannan hujjoji uku kenan masu ɗan ƙarfi daga cikin hujjojinsu, suna nan da yawa. To ɓangare na biyu, ɓangaren mu ne ahlus sunna, Allah ka sa muna ciki. Mutanen da ke cewa ko ka haɗa dangi da annabi a ranar tashin kiyama dangantakar ka da manzon Allah ba za ta yi amfani ba, sai dai aikin da ka yi. Dangantakar ka da manzon Allah ba ta amfanar ka a kiyama. A ce wai ka haɗa zuriya da manzon Allah za ka tsira a kiyama, wannan magana ba ta da ƙarfi. Masu tafiya kan wannan fahimta suna goge waɗancan hujjoji da muka yi bayanin su guda uku. Da farko dai, labarin auren Sayyidina Umar ɗin nan, hadisin an ce da'ifu ne, yana da rauni. Babu shakka Sayyidina Umar ya yi aure, ya auri ‘yar Sayyidina Ali, ita ce Ummu Kulthum, jikar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma cewar ya gaya ma Sayyidina Ali, abin da yasa nake so ka bani ‘yarka aure saboda in haɗa dangantaka ne da Annabi Muhammad, wannan maganar ba ta da asali daga shi Sayyidina Umar. Duk labarin malaman hadisi sun bi sawunsa, sun tarar da cewa labarin bai inganta ba, amma babu shakka Sayyidina Umar ya auri jikar manzon Allah, ‘yar Sayyidina Ali. Sai dai maganan nan ne da aka ce yana son ya aure ta saboda ya haɗa dangantaka da manzon Allah, wannan maganan ne ba ta da asali. Magana ko idan tana da rauni ba a kafa hujja da ita. Inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, ko zato bai taɓa wadatar da gaskiya komai game da gaskiya. Na biyu, labari da suke bayarwa cewa Hassan ya auri mata guda 100 a rayuwarsa, babu shakka gaskiya ne, wannan ma ya tabbata. Amma kuma babu hadisi ɗaya da muka samu cewa wani ya zo ya ce ma Hassan, ga ‘'yata ka aura saboda in haɗa dangantaka da kai a ranar tashin kiyama annabi ya cece ni, ba wanda ya taɓa faɗa. Me yasa suke ƙoƙarin jikan annabi ya auri ‘'ya'yansu? Saboda fatan ‘'ya'yansu su samu tarbiyya irin na gidan manzon Allah, saboda fatan ‘'ya'yansu su samu falala irin wanda zuriyar manzon Allah ke samu, domin duk inda aka ce wannan jikan annabi ne, dole za a girmama shi, ko? To kaga za ka so a ce ‘'yarka ta auri jikan Annabi Muhammad, saboda idan ta haihu za a ce kai ma jikan kafa ya samu asali da jinin manzon Allah. Wannan shine fatar jama'a da kuma fatan za su tsira, dan duk mutumin da ya zan mata ko ‘'yarsa ta auri jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana masa fatan wannan ‘yar tashi za ta haifi ɗan da zai samu tarbiyya na gari, kuma ana masa fatan wannan ɗa zai tsira duniya da kiyama. Wannan shine kaɗai, amma ba wai hujjar cewa suna ba da ‘'ya'yansu aure ga Hassan domin a cece su ba ne a kiyama. Hujja ta uku, ayan da take cikin suratu Shura, wannan fassara da Aliyu bin Husaini yayi da kuma Imam Suddi da Amr bin Shu'aib da Sa'id bin Jubair, malaman suna tunkuɗa wannan fassaran da wata hujjar da ta fi ta ƙarfi. Hadisi ya zo cikin littafin Bukhari. Idan an ce littafin Bukhari ko ba wani littafi da ya fi shi in ba Qur'ani ba. Wancan labarin ya zo cikin littafin Imam Tabari ne. Wannan magana ku ta zo cikin Sahihul Bukhari, kitabu tafsir, hadisi na 4818 da kuma hadisi na 3497. An tambayi Abdullahi bin Abbas yana karantarwa, habrul umma, babban malami cikin sahabban Annabi Muhammad, wanda ya fi kowa sanin fassarar Qur'ani. Aka ce masa ga wata aya da take damun mu, Allah ya ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Allah ya ce wa annabi ka gaya musu ba na so ku biya ni lada saboda isar da saƙon Allah gare ku, sai dai kawai son dangi na. To a inda ake wannan tambayan akwai Sa'id bin Jubair yana zaune, shi ne yake da waccan fahimta na cewa a so dangin annabi ne Allah yake nufi. Nan da nan sai yayi garaje ya ce qurba ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kai mai tambaya abin da Allah yake nufi shine ba a son ka biya annabi da komai illa ka so zuriyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce kai ajilta, kai hanzari, na fa zauna da manzon Allah.
Na zauna da manzon Allah, na san fassarar Qur'ani, ba haka fassarar take ba. Menene fassara? Inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama lam yakun batun min Quraish illa kana lahu fihim qaraba. Shi annabi duk Quraishawa ya haɗa dangantaka da su. Idan ka ce Allah baya, wato baya son ka biya annabi da wani lada illa kawai ka so danginsa, ana nufin kasowa ka so Qurayshawa gaba ɗaya. Yace to ba fassaran ba kenan, domin in za ka so Qurayshawa gaba ɗaya akwai su Abu Jahal a ciki, ko akwai su misali Abu Lahabi da sauransu, manyan kafirai waɗanda suka yi faɗa da musulunci. Domin idan aka ce ƙurba, dangin annabi, kalmar ƙurba ta shafi baffannin manzon Allah, kakannin manzon Allah, iyayen manzon Allah, saboda haka Qurayshawa gaba ɗaya ta game su. Sai ce to fassaran kalmar ita ce illa an tasilu baini wa bainakum min alqaraba, wato lokacin da annabi ya tashi yana wa'azi wa Qurayshawa sai suka yanke zumunci da shi, shine sai Allah ya saukar da wannan aya: ba na so ku biya ni da komai illa kawai ku so dangi, wato ku so ni so na dangantaka. Kar ku manta fa ina na haɗa dangantaka da ku, ku kyautata dangantaka na ɗin nan da ku, ku ƙaunace ni maimakon ku yanke zumunci da ni. Kaga wancan hadisi ya taho ne cikin littafin Imam Tabari, wannan ko ya zo cikin littafin Sahihul Bukhari. Wancan fassara na tabi'i ne Sa'id bin Jubair, wannan fassara na sahabin Annabi Muhammad ne. Saboda haka wannan fassara ta goge wancan. Babu ko shakka abin da Allah yake nufi shine qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, kace bana fatan ku bani wani lada face kawai ku sada zumunci na, kada ku yanke zumunci da ni. Wannan magana Allah yana yi ne da kafirai mutanen Makka. Allah ya ba mu kyakkyawar fahimta. To sannan hujja ta huɗu, lafuzzan Qur'ani, ayar da duk za ta yi mana magana game da tashin kiyama takan ba mu ma'ana umuman, babu wata kalmar da ta ɗan rarrabe tsakanin dangin annabi da kuma sauran dangantaka. Misali a suratul mu'minuna Allah ya ce fa idza nufikha fi suri.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Allah ya ce fa idza nufikha fi suri, idan aka yi busa cikin ƙaho, wato busa na biyu, wanda idan mala'ika yi wannan busa za a tashi daga kaburbura. Allah ya ce fala an saba bainahum, a wannan ranan babu dangantaka tsakanin mutane. Fala an saba bainahum, babu dangantaka tsakanin mutane. Me yasa Allah bai ce sai dai dangantakar Annabi Muhammad ba? Ya faɗa? Bai faɗa ba. Ya ce wala ya tasaaluna, su ma mutanen ba su tambayan dangi. In ka tashi baka cewa to ina dangi na wani. Wala ya tasaaluna, su ma mutane ba za su tashi suna tambayar danginsu ba. Fala an saba bainahum. Kun ga wannan umuman Allah ya game mutane baki ɗaya. Don haka ko ka haɗa dangi da manzon Allah ko baka haɗa dangi da manzon Allah ba, a ranar tashin kiyama abu ɗaya ne zai cece ka, shine aikinka da rahamar Allah. Allah ya ce mana faman saqulat mawazinuhu, wanda sikelin wato ayyukansa yayi nauyi na alheri, fa ulaika humul muflihuna, waɗannan su za su tsira. Allah ka samu ne. Wa man khaffat mawazinuhu, wanda sikelin sa na wato na kyakkyawan ayyuka yayi sako-sako bai yi nauyi ba, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne waɗanda suka yi hasaran rayukansu, fi jahannama khaliduna, cikin jahannama suke dawwama. Kun ga Allah bai bambanta cewa akwai wata dangantaka da za ta yi amfani ga mutum ba a ranar tashin kiyama. Fala an saba bainakum wala yatasaaluna. Ka dawo suratul Dukhan, Allah ke ce mana inna yawmal fasli miqatuhum.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون. إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
A suratul Dukhan Allah ya ce inna yawmal fasli, ranar raba gardama ita ce ranar kiyama. Allah ka ba mu tsira a wannan rana.
Allah ya ce miqatuhum ajma'in. Wannan rana ita ce wa'adi da Allah ya wa mutane baki ɗaya tun daga na farko har zuwa na ƙarshe. Ranar da za a haɗa mu tun daga mutum na farko har zuwa mutum na ƙarshe. Sai Allah ya ce yawma la yughni maulan an maulan shay'an. Wannan ranan wani masoyi baya amfanarwa, baya wadatarwa ga wani masoyi da komai. Wala hum yunsaruna, sannan kuma ba a taimakon su, illa man rahimallahu, sai dai kawai wanda Allah ya masa rahama. Allah ka samu ne. Innahu huwal azizur rahim, lalle Allah shine mabuwayi mai jin kai. Kun ga ranar tashin kiyama wani masoyi bai wadatar ma wani masoyi da komai, wani masoyi bai wadatar ma wani masoyi da komai, bi ma'ana dangantaka ba ta da amfani. A suratul Luqman Allah ya fito da maganar a fili, ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Wannan magana kam Allah sai ya kira mutane duka ma. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ba a ce muminai kawai ba, ba a ce musulmai kaɗai ba. Ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku kiyaye Ubangijinku, ku ji tsoronsa. Wakhshaw yawman, ku ji tsoron wata rana da za ta zo, ranar kiyama, la yajzi walidun an waladihi, mahaifi bai isar ma ɗansa da komai, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, sannan kuma shi ma ɗa bai wadatar ma mahaifinsa da komai. Uba bai amfanar ma ɗansa da komai, ɗa bai amfanar ma ubansa da komai. Kun ga wannan ya tunkuɗe mana hujjar cewa dangantaka saboda ka fito daga tsatson wani daga cikin ‘ya'yan annabi shikenan zaka tsira, wannan babu. Wannan aya tana tunkuɗe wannan da'awa ɗin, domin da yawa akwai waɗanda kan fito a ce ai ni jikan manzon Allah ne. Mun ji misalin su a tarihi da yawan gaske. To don ka haɗa dangantaka da manzon Allah sai me? La yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Sai Allah ya ce inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah fa gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada ku yarda rayuwar duniya ta ruɗe ku ya ku mutane. Wala yaghurrannakum billahi algarur, kuma kada ku yarda shedan gwanin rudarwa ya rudar da ku. Allah ka tsare mu. A suratul Zukhruf Allah ya ce mana al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adu.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Allah ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun, duk wasu masoya, masoya juna, duk wani wata nau'i ta soyayya, duk wani nau'in soyayya a ranar tashin kiyama ba shi da amfani. Al-akhillau, masoyan juna, yawma izin a wannan rana ta kiyama, ba'dhum li ba'dhin aduwwun, sashi ga sashi makiya ne. Illa almuttaqina, Allah ce sai dai waɗanda soyayyar da ta shiga tsakaninsu soyayya ce ta tsoron Allah. Abin da ya gama mu masallacin nan tsoron Allah ko to babu mamaki Allah ya haɗa mu a kiyama. Allah ka tara mu wuri guda. Ashe abu ɗaya ne zai amfane ka a kiyama, dangantaka ta tsoron Allah kaɗai, amma ba dangantaka ta jini ba. Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, wato waɗanda suka so juna saboda tsoron Allah, la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun, babu wani tsoro akan ku a wannan rana ta kiyama, wala antum tahzanun, kuma ba ku yin bakin ciki. Alladhina amanu wa kanu muslimina, waɗanda suka yi imani kuma sun kasance musulmai ko bi ayatina. Na'am, ashe kenan abin da kawai zai taimaki mutum a kiyama imani da tsoron Allah fakat, babu dangantaka.
In ka dawo suratul Ma'ariji ya ce wala yas'alu hamimun hamima.
ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Allah ya ce wala yas'alu hamimun hamima, wani masoyi baya ma tambayan wani masoyi. Baka tambayan ina matarka, baka tambayan ina abokinka, babu. Allah ya ce yubassarunahum, za a nuna musu. Don in kana tafiya zaka hangi masoyin, amma kuma ina kaucewa ma kake, baka so ku haɗu. Kaga babanka sai ka kauce, ce ta kalan ya tuna wani laifi da namar wanda dama can ba a rubuta ba, yanzu in mun haɗu ya ce to ga wani laifi, saboda a ɗebi ladana a ƙara masa. Allah ya ce ya waddul mujrimu, shi mai laifi a ranar kiyama zai yi buri, zai yi fata, zai yi sha'awa, zai so a ce an ba shi dama guda. Law yaftadi min azabi yawmi izin bi banihi, ina ma Allah ya bashi wata dama ɗaya. Damar ita ce ya ɗebo ‘ya'yansa duka ya ba ma Allah saboda ya tafi aljanna. Kaji so duka so ne ko? Amma son kai yafi. Shi burinsa ina ma a ce Allah ya bashi dama, ya haifi ‘ya'ya 10 ko 15 ko 20, to ya tattaro su duk ya ba ma Allah, su su tafi ta shi dai ya tafi aljanna, ba ruwansa da su. Allah ya ce wa sahibatihi, sai ya ce to da matansa ma, banda ‘ya'yan, a gama da matan, wa akhihi, da ma ɗan uwansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya shaƙiƙi. Ce Allah ka yarda zan baka ‘ya'yana duka, zan baka matana, zan baka ɗan uwana. Sai Allah ya ce wa fasilatihi, da dangin sama allati tu'uhi, waɗanda suke kare shi a duniya, danginsa da suke bashi mafaka. To dangin ma sai ya ce Allah gaba ɗaya dangin mu duk na baka, ni dai in tafi aljanna. Saboda gigi cewa sai Allah ya ce mana wa man fil ardi jami'an, da duk wani mutum ma da ke duniyan nan duka. Shin annabawa sun shiga ko ba su shiga ba? Ya ce to ya Allah, ni duk wani mutum ma na baka, sun mai yunji shi, shi dai a tsayar da shi. Saboda haka duk kalmar da ta zo Qur'ani game da dangantaka a kiyama, sai kaga Allah yana nuna mana umuman babu wata dangantaka da za ta amfani bawa illa dangantaka ta tsoron Allah. A Abasa, suratul A'ma, Allah ya ce fa idza ja'at as-sakha.
فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah ya ce fa idza ja'at as-sakha, lokacin da mai tsawa ta zo, ita ce busa na biyu da za a yi, wanda daga an yi ta sai a tashi daga kabari, sai filin hisabi. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka samu cika da imani. Idan wannan tsawar ta zo, Allah ya ce yawma yafirru al-mar'u min akhihi, ranan mutum yake gudun dan uwansa, wa ummihi da uwarsa, wa abihi da babansa, wa sahibatihi da matarsa, wa banihi da ƴaƴansa. Allah ya ce li kulli imri'in minhum, kowane mutum cikin ƴan adam, yawma idin, a wannan ranan, sha'anu yughnihi, lamarinsa ya ishe shi, ba sai ya gama da na wani ba. Hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a filin hisabi, mun karanta wani hadisi, Nana Aisha take tambayansa, ya ce mata akwai guri uku wanda wallahi wani mutum bai tuna wani banda aikinsa. To yaushe ko za ka yi tunanin wani dangi don ka haɗa dangantaka da manzon Allah shikenan, ko mu ne jikokin Shehu, ko wani katon banza ya zo ya ce maka ai ni malami ne don haka bar sallah, tunda kawai ina son ka zan tafi da kai aljanna. To ba ma Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, mu koma tarihin annabawa na baya. Ai akwai annabin da ya rasa ɗansa ko? Ɗansa ya gangara wuta, shi kuma Allah Maɗaukaki ya tsere da shi, da Annabi Nuhu. Akwai annabin da ya rasa uban shi, ubansa ya tafi wuta, shine Annabi Ibrahim. Akwai annabin da ya rasa matarsa, misali Annabi Lutu. Ashe kowane annabi ka duba cikin annabawan da suka gabata waɗanda muka yi bayanin su ɗinnan, zaka gane da a ce dangantaka tana amfana, da ɗaya daga cikin abubuwan nan bai faru ba, da wani annabi bai rasa ɗansa ba, wani annabi bai rasa ubansa ba, wani annabi bai rasa matarsa ba.
Kun ga ya nuna muku kenan annabawa magabata wannan bi ma'ana wato ɗabi'a ta halittar Allah Tabaraka wa ta'ala ta tabbata tare da su suma. Wannan ɗabi'ar ita ce imani kaɗai shi yake tserar da mutum, ba dangantaka da wani annabi ba. To don me Allah zai ware Annabi Muhammad shi kaɗai? Ga Annabi Nuhu ɗansa ya halaka, ga Annabi Ibrahim babansa ya halaka, ga Annabi Lutu matarsa ta halaka. Ku tuna Annabi Ibrahim lokacin da ya kira babansa ya ce, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Annabi Ibrahim Allah ya ba mu labarinsa cikin Qur'ani don ku gane cewa don ka haɗa dangantaka da wani, dangantaka ka ba ta amfana. Shi yasa Allah ya ba mu wannan misali. Annabi Ibrahim ya ce ma babansa, ya abaci, ya kai baba, inni qad ja'ani min al-ilmi, wani irin ilimi ya zo mun, ilimi na shiryar da mutane. La ta'budu shaytan.
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Yace ya abaci, ya kai babana, la ta'budu shaytana, kar ka bauta ma shaytan. Inna shaytana kana lirrahmani asiya, lalle fa shaytan ya kasance mai sabo ga Allah mai jin kai. Ku duba yawan jin kai da Allah ya mana, amma duk da haka shaytan yana saba masa. To kar ka bi shi, in ka bi shi kai ma zaka koma mai saba ma Allah. Yace masa ya abaci inni akhafu an yamassaka.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Yace ya abaci, ya kai babana, inni akhafu an yamassaka azabu min ar-rahmani, ina ji maka tsoro kada wata azaba daga Allah ta same ka. Kun gani ko? Shi kada wata azaba fa daga Allah ta same ka, fatakuna li shaytani waliya, ka zama kenan masoyin shaytan. Domin wanda ya bi shaytan shine Allah ke ma azaba. Ce to ina ji maka wannan tsoro, saboda haka ka bi ni sai ka shiryu, a lahira sai ka tsira. Amma da yake Allah ya rubuta halaka ga wannan mutum, ka ji amsar da ya bawa Annabi Ibrahim. Qala aragibun anta.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
Qala ya ce aragibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu kai Ibrahim har ka koma kyamatar ma gumakanmu, abin da nake bauta baka so, yaushe kai hankali? Hmm? Ka san da yawa uba yana ganin ɗansa ba zai hankalin da ya fi nashi ba. Yaushe kai hankali? Gunkin da nake bauta yanzu kuma shi kake kyama? To la illam tantahi, in baka bar kushe gumakan nan ba, la arjumannaka wahjurni maliya, sai na jefe ka da muguwar kalma, kama kaurace min, ka nisance ni, ba na son ganin ka, tabi gaba ni guri. Ya kore shi. Qala sai ya ce masa salamun alayka.
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Qala sai ya ce salamun alayka, aminci ya tabbata a gare ka ya kai babana, ba faɗa nake nema da kai ba, ban taho saboda in raina ka ba, ba wulakanci ba ne, ƙoƙari nake in shiryar da kai, amma tun da abin ya kai ga haka, sa astaghfiru laka rabbi, zan yi ta neman maka gafaran ubangijina, saboda kai ne babana, ba zan so a ce a lahira ka tafi wuce ba. Innahu kana bi hafiya, lalle babana ya Ubangijina ya kasance mai ƙauna gare ni, mai yawan kirki gare ni, na tabbata in na roki Allah, Allah zai amsa mini. Ya dinga addu'a a suratu Shu'ara yana cewa rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin.
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين.
Sai ya ce wala tukhzini.
ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Wace rana kenan? Annabi Ibrahim sai ci gaba da addu'a yana cewa rabbi habli hukuman, ya Allah ka bani hukunci, ka bani ilimi, ka bani shari'a, wa alhiqni bis salihin, ka hada ni da mutanen ƙwarai, waj'al li lisana sidiqin, ya Allah ka sanya ni wato in samu harshen gaskiya, bi ma'ana a dinga yabona fil akhirin, mutanen da za su zo bayana ko bayan mutuwata mutane su dinga yabona. Waj'alni min warasati jannatin na'im, ya Allah ka sani cikin masu gadan aljanna mai cike da ni'ima.
Wa ghfir li abi, kuma ka gafarta wa babana ɗin nan, innahu kana min ad-dallin, lalle ya kasance cikin batattu. Wala tukhzini yawma yub'asuna, ya Allah kada ka kunyata ni a ranar da za a tada mutane, a ce na tafi aljanna, babana ya tafi wuta, an kunyata ni, ya Allah kar ka kunyata ni. Yawma la yanfa'u malun wala banun, amma da shike ya sani dangantakar ba za ta yi amfani ba, sai ya ce ranar da dukiya da 'ya'ya ba su amfani, illa man atallaha bi qalbin salim, sai dai wanda ya je ma Allah da zuciya lafiyayya. Faka da kansa ya faɗa, a kiyama dukiya da ‘ya'ya ba sa amfani sai dai wanda ya je ma Allah da zuciya lafiyayya. Yana ta addu'a, Allah ka gafarta wa babana, amma da uban nashi ya kai ga mutuwa a kafirci, ya bar addu'a din, kamar yadda Allah ya gaya mana cikin suratu Tauba aya ta 114. Yace wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موئدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi, ai neman gafaran da Ibrahim yayi ta yi ma babansa, wannan neman gafaran yayi ta ne wato illa an mau'idatin wa'adaha iyahu, saboda akwai wani alkawari da yayi, ya ce lalle zai neman masa gafara a suratu Maryam, sa astaghfiru laka rabbi, zan neman maka gafaran ubangiji na, yayi alkawari, saboda haka yayi ta neman masa gafara. Kuma saboda a wannan lokaci Annabi Ibrahim yana ganin gaba baban nashi zai gane ya shiryu. Allah ya ce falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi, amma da al'amari ya bayyana cewa ubansa maƙiyin Allah ne, tabarra'a minhu, sai ya barranta ga uban nashi ma, ya fifita son Allah akan son mahaifin shi, ya bar neman masa gafara. Allah ya ce inna Ibrahima, amma duk da haka lalle Ibrahim la'awahun, mai yawan kuka ne, duk sa'ilin da ya tuna ubansa ya mutu kafiri sai ya fashe da kuka. Halimun, annabi Ibrahimu mai haƙuri ne, mai juriya, mai juriya ne. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 3350 da hadisi na 4768 da hadisi na 4769, hadisin Abu Huraira. Da akwai waɗanda suke cewa wai Azara ba baban Annabi Ibrahim ba, da wannan ƙarya ne, babansa ne. Allah ya ce mana abuhu ko babansa, saboda haka baban shi ne. Manzon Allah ya ce yalqa Ibrahimu abahu Azara yawmal qiyamati, idan aka tashi a kiyama Annabi Ibrahim zai gamu da babansa. Cap sai ga baban shi a gaban shi, amma kuma zai ga baban da wata siffa mara kyau. Wa ala wajhi Azara qataratun wa gabara, fuskar Azara bi ma'ana baban shi akwai wato kaskanci ga kuma ƙura, ƙura ta rufe fuskan, sannan ga alamar takaici da kaskanci. Kasan idan mutum ya shiga damuwa da kaga fuskansa zaka gane. Da ganin fuskan baban Annabi Ibrahim ya gane wannan yana cikin damuwa. Don Allah ya gaya mana cewa a kiyama akwai waɗanda za su tashi fuskokinsu na ƙura, wa wujuhun yawma idhin alaiha gabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Wasu fuskoki a kiyama za su tashi a kansu akwai ƙura. To baban Annabi Ibrahim yana cikin su. Da ganinsa Annabi Ibrahim sai ya gane makomarsa ba za ta yi kyau ba. Fa yaqulu lahu Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce masa alam aqul laka la ta'sini, ashe ban ce maka kada ka saba min ba? Zai tambaye shi, baba kaga fuskar ka duk ƙura, ga alaman kana cikin damuwa, ban gaya maka kada ka saba min ba a duniya, ban yi maka wa'azi ba? Fa yaqulu abuhu, sai babansa ya ce fal yawma la usika, to yau ba zan saba maka ba. Kaga ya ga uwar bari ko? Yau kan ba zan saba maka ba ya kai ɗana. Fa yaqulu Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya juya ya daga hannayensa ya roki Allah, ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji, innaka wa'adtani Allah tukhzini yawma yub'asuna, kamin alƙawarin ba za ka kunyata ni ba ranar da za a tada mutane. To ga babana na ga fuskarsa da ƙura kuma ga alaman takaici. Wa ayyu khizyin akhza min abil ab'ad, wani takaici, wace kunya ce tafi a ce babana yana cikin waɗanda aka nisantar daga rahamarka a yau? Babu kunya da tafi wannan, babu takaicin da yafi wannan. Babana yana cikin waɗanda an tsananta nisantar da su daga rahamarka ya Allah.
Fa yaqulu Allah, sai Allah maɗaukaki ya ba mu Annabi Ibrahim amsa ya ce masa: "Inni haramtul jannata alal kafirina." Ya kai Ibrahim, na haramta aljanna ga kafirai. La hawla wala quwwata illa billah. Ku ji amsar da Allah zai ba mu Khalilur Rahman Annabi Ibrahim, wanda Annabi Muhammad sai da aka ce yayi koyi da shi saboda kyan halin shi. Thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Ko Allah ya ce mun yi maka wahayi ya kai Annabi Muhammad, ka bi tafarkin Annabi Ibrahim saboda tsaban kyan halin shi. Amma ku ji ya roki Allah a kiyama ya ce, ya Ubangiji, kada ka kunyata ni. Sai Allah ya ce masa: "Inni haramtul jannata alal kafiri." Na haramta aljanna ga kafirai. Fa yu'khadhu minhu, faɗin haka ke da wuya sai a ɗauki baban daga gaban Annabi Ibrahim. Ya duba gabansa sai ga baban shi. Can sai ya ji kira, fa yaqulu, sai Allah ya ce masa: "Ya Ibrahim, aina abuka, ina baban naka ne wai?" Ya ce: "To anta akhastahu minni, ya Ubangiji, ai kai ka ɗauke shi daga wajena, da yana gaba na tsaye, gashi kuma yanzu ban gan shi ba, na san kai ka ɗauke shi ya Allah." Qala, sai Allah ya ce masa: "Ya Ibrahimu, ma tahta rijlaika, dubi ƙarƙashin kafafunka, menene kake gani? Unzur asfal, ka duba ƙasa." Fa yanzuru, sai Annabi Ibrahim ya sunkuyar da kansa ya dubi ƙarƙashin kafafunsa, fa idza huwa bi zikhin mutalattikhin, sai ga wata kura baki ɗaya, wato tana ko ina jikinta kashi ne, tana ƙarni. Fa yamsaku Allahu iya abahu bab'an, Allah ya rikidar da babansa ya zama wannan kuran, ta yi kashi duk jikinta ƙazanta ne. Ya tamarragu fi natnatihi, wannan kurar tana ta mirginawa a cikin kashinta, tana ƙarni. Fa ya akhudhu bi anfihi, sai Allah ya sa a kama hancin kuran, fa yaqulu, sai ya ce masa: "Ya abdi, ya kai bawa na Ibrahim, abuka huwa, kana ganin wannan shine babanka?" Wallahi ba a yi ma Allah ganganci. La haula wala quwwata illa billah. Fa yaqulu, sai Annabi Ibrahim ya ce: "La wa izzatika, na tabbata ya Ubangiji, wannan ba shine ubana ba, wannan ai kura ce." Ce to tunda ba shine ba, ban saba alkawarin da na yi maka ba. Fa yu'khadhu bi qawa'imihi, sai Allah ya sa a kama kafafun kuran, fa yulqa fi nari, ayi majejewa da shi cikin wutar jahannama. Allah ka samu cika da imani. Ka zauna kana cewa wai dangantaka da wani za ta amfane ka. Kuma ka duba hadisin na cikin littafin Bukhari. To malamai suka ce akwai hikima ta wajen rikidar da babansa da ya dinna ya koma kura. Na ɗaya, hikimar ita ce litanfura nafsu Ibrahim minhu, domin Annabi Ibrahim har ya mutu yana begen babansa. Kun ji aka ce inna Ibrahim la halimun, la awahun halimun, ko mai yawan kuka ne, duk sa'ilin da ya tuna babansa sai fashe da kuka. To ana so a sa masa, a cire masa wannan ƙaunar da take zuciyarsa na baban shi, tunda Allah ya alkawari babu mutumin da zai mutu kafiri face sai ya shiga wuta. Allah ku ba saba alkawarinsa, inna Allah la yukhliful mi'ad. Ko baban annabi ne matuƙar ya mutu kafiri mako masa wuta. Dangantaka ba ta amfana gaban Allah a kiyama. Na biyu, abbabu min ahmaqil hayawani, an maida babansa kura ba a maida babansa wata dabba ba, saboda a cikin dabbobi babu dabbar da tafi kura wauta. Ko akwai? Babu dabbar da tafi kura wauta, haka babansa. Saboda haka yasa aka rikidar da shi ya koma siffan kura. A ce babanka, ɗanka, ka haifi ɗa ya zama annabin Allah, ya yi wa'azi duniya ta shiryu, kai ka gangara wuta. Akwai wawa irin ka? Shi yasa Allah ya maishe shi kura. Allah shi ƙara ma Annabi Ibrahim aminci. Na uku, malamai suka ce abbabu iwajun iwajun, wato in ka duba kura tana tafiya a karkace ko? Aka ce abin da yasa aka mai da babansa ya koma siffar kura, saboda haka rayuwar baban take. Tafiyar da duk yayi a duniya a karkace yake yin ta, saboda haka Allah ya mai da shi kura a ranar tashin kiyama. Na huɗu, Annabi Ibrahim idan aka ɗauki baban a siffarsa ta uban shi aka jefa a wuta, an kunyata shi. Saboda haka sai Allah ya rikidar da uban ya koma wata siffa sannan ya jefa shi wuta. Saboda haka lokacin da Allah ya sa a jefa baban shi a wuta bai yi takaici ba, domin ba uban nashi ne ake jefawa a wuta ba. Kun ga dai Allah bai saba alkawarinsa ba, sannan kuma bai kunyata shi ba.
Wannan yana nuna muku ashe dangantaka da annabi ba ta amfani a kiyama. In muka kawo hujja ta biyar, Annabi Muhammad ya yi baffanni 10. Haris shine babban ɗan Abdulmuttalib, sannan Hajal, Muqawwim, Dirar, Zubairu, Abu Talib, babansa Abdullahi da kuma Abbas da Abu Lahabi da Hamza. Baffanninsa tara, mahaifinsa guda, ‘'ya'yan Abdulmuttalib 10 kenan maza. Babanninsa kuma guda shida ne, akwai Safiya, Atika, Arwa, Umaima, Barra, Albaida'u ita ce Ummu Hakim. ‘'Ya'yan Abdulmuttalib gaba ɗaya 16 kenan, maza 10, mata shida. To Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka turo masa manzanci, akwai guda huɗu waɗanda suka riski manzancin nan. Abbas yana da rai, Abu Lahabi yana da rai, Abu Talib yana da rai, sannan akwai babarsa Umaima tana da rai, ga kuma Hamza. Amma duka cikin waɗannan, a cikin baffanninsa guda biyu ne kawai suka musulunta, Abbas sai kuma Hamza. Cikin babanninsa kuma Umaima ce kaɗai ya tabbata cewa ta musulunta. Ka duba Abu Talib wanda a hannunsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girma tun yana shekara 9, wata riwaya aka ce yana shekara 11 da haihuwa, tun mutuwan kakansa Abdul Muttalib, baffansa Abu Talib ya ɗauke shi ya zauna a hannunsa. Amma duk da haka ya mutu kafiri. Wanda hadisi ya zo cikin littafin Bukhari, hadisi na 4772, da kuma littafin Muslim hadisi na 24. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa Abu Talib baffansa ya mutu kafiri, kuma gashi shine yayi ta kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka duba Sahihul Bukhari da Muslim, hadisi na 3883 da 6208, da kuma littafin Muslim hadisi na 209. Baffansa Abbas wata rana ya ce masa, ya Rasulallah, shi Abbas ya musulunta, hal nafa'ta Aba Talibin bi shay'in? Baffanka Abu Talib wanda shine wana, gashi dai yayi ta kare ka, fa innahu kana yahutuka wa yaghbabu laka, yayi ta kulawa da kai, yana fushi idan kafiran Maka suna cutar da kai, yayi ta tsare ka, ya hana su su cutar da kai. To shin yanzu kai kuma ka amfane shi da wani abu kuwa? Gashi ya mutu kafiri. Ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam tun Annabi yana shekara 11 da haihuwa har zuwan shekarun manzon Allah 53. 53 sannan Abu Talib ya rasu. To gashi Abu Talib ya rasu yana kafiri, kuma shine yayi ta kare Annabi daga cutarwan Qurayshawa. Shine Abbas yake tambayar sa ya ce, to kai kuma wani amfani kai masa, wani taimako kai masa ya Rasulullah? Sai manzon Allah ya ce masa, huwa fi bahbahin min narin, a yanzu haka yana saman wuta. Kun ga ashe amfani da yawa Annabi bai kare shi daga shiga wuta ba. Manzon Allah ya ce yana sama sama na wutan jahannama. Yace laula ana, in ba don addu'an da na yi ta yi ba, lakana fi darkil asfali minan nar, da yana ƙarƙashin wutar jahannama domin ya mutu kafiri. Ka duba littafin Muslim, hadisin Abdullah bin Abbas, hadisi ingantacce. Manzon Allah ya ce inna ahwana ahlin nari azaban, wanda ya fi samun azaba mafi ƙanƙanta daga cikin ‘yan wuta shine babban Annabi Muhammad Abu Talib. In ji Annabi da kansa, ya ce wanda azabarsa ta fi ƙanƙanta a ranar tashin kiyama shine babbansa Abu Talib. Lahuna alani, yana da takalma guda biyu aka bashi. Shi kuma a wuta takalma biyu kawai aka bashi, takalman wutan jahannama. Amma fa in ya saka takalman ya gali min huma dimaguhu, kwakwalwarsa tana tafasa saboda zafin takalma. Kwakwalwarsa tana tafasa saboda tsananin zafin takalman. Wai kuma cikin yan wuta shine wanda azabarsa tafi sauƙi. Manzon Allah ya ce to bafansa kenan. Shin ya shiga wutan ko bai shiga ba? Kun ga kenan alkawarin Allah ya tabbata, duk mutumin da ya mutu kafiri dangantakarsa da manzon Allah ba ta amfani. Saboda haka hujja ta shida, farko lokacin da Allah ya turo Annabi da wahayi, sai Allah ya umarce shi waɗanda zai fara yi ma wa'azi su ne ‘yan uwansa, domin in sun ƙi bin shi su tabbata fa sun yi hasara. A ranar tashin kiyama dangantakar su da shi ba ta da amfani. A suratu Shu'ara Allah ya ce masa wa anzir ashiratakal aqrabin.
وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون.
Farko waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wa'azi su ne ‘yan uwansa, saboda hujja ta tsaya a kansu. Allah ya ce masa wa anzir ashiratakal aqrabin, Suratu Shu'ara aya ta 214. Ya Muhammad, ka je ka gargaɗi danginka mafi kusanci, ka kira ‘yan uwanka na kusa waɗanda suka fi kusa da kai, ka yi musu wa'azi. Waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, sannan waɗanda suka bi ka muminai, wato ka kyautata mu'amala da su, ka sassauta fuka-fukanka gare su, bi ma'ana wato ka kyautata hulɗa da su, ka sassauta musu. Fa in asauka, idan kuma ƴan uwanka ɗin nan ka kira su kace ku zo ku shiga addinin musulunci, suka saba maka, suka ki musulunta, fa qul inni bari'un mimma ta'malun, sai ka ce to ni na barranta daga abin da kuke aikatawa, hujja dai ta tabbata akan ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da wannan aya ta sauka masa, nan take ya je ya kira manya-manyan ƴan uwansa, ya kira su a gidan shi. Da suka zo ya shirya musu abinci, in ji Sayyiduna Ali, ya sa aka yanka akuya guda, aka gasa ta, aka dafa musu abinci, aka kawo kuma kofi, wato akwashi guda na madara aka ajiye. Wato wata mu'ujiza ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowane mutum ɗaya daga cikin waɗannan da ya gayyata ɗin, ‘yan uwansa ɗin nan, in ya zauna yana cinye akuya guda. Sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam akuya ɗaya ya yanka musu dukkansu. Sayyidina Ali ya ce wa innal jami'a akalu min zalika, duka waɗannan ‘yan uwan suka ci wannan akuyan, wa sharibu, kuma suka sha wannan madara a cikin akwashi guda. Wa fudilat fadlatan, amma duk da haka sai da aka samu ragowa, ba su iya cinye akuya guda ba, sun yi sun yi sun gagara cinyewa. Yace wa qad kana alwahidu minhum ya'ti ala jami'i zalika, kuma mutum ɗaya yana cinye akuya guda, ya shanye akwashi guda na madara, kuma ya ƙara da tuwo, amma kuma gashi dukkan su sun kasa cinyewa gaban Annabi Muhammad. Kaga ya tabbata mu'jiza gare su. To bayan sun ci suna mamaki, ah, yau ga wani abin ta ajibi, kun ga akuya guda ta gagare mu. Kaga kenan yana nuna maka cewa kafiri shine wanda yake zama ya ci abinci da gaske ko? Qala lahum, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su wannan mamaki, sai ya ce musu to ma a'lamu shabban min al-arabi ja'a qaumahu bi afdali mimma ji'tukum bihi. Ban san wani saurayi na Larabawa ba, gashi dai ni yaro ne ƙarami, amma bani da labari akwai wani saurayi na Larabawa wanda ya taba zuwa ma ƴan uwansa da fin abin da na kawo muku ɗin nan. Suna sauraro, sai ya ce musu inni qad ji'tukum bi khairid dunya wal akhirah, na zo muku da alherin duniya, na zo muku da alherin lahira, na zo muku da addinin musulunci, ku karɓa ku tsira. Sai duk suka tashi suka watse. To littafin Bukhari in ka duba hadisi na 4771 da kuma hadisi na da 70 da 70, da littafin Muslim hadisi na 206 zuwa na 8, da Musnad na Imamu Ahmad da kuma littafin Imamu Tabarani, da Abdullahi bin Abbas da Abu Huraira suka ce Annabi na tashi sai ya tafi dutsen Safa, sa'idan nabiyyu ala Safa, manzon Allah ya je ya hau kan dutsen Safa. Da ya tafi wa ba'a asabi'ahu fi uznihi, sai ya sa yatsunsa a cikin kunnuwansa, wa rafa'a sautahu, ya ɗaga muryarsa, wa qala, sai ya ce ya sabaha, wato ya mummunar safiya, yau fa mun tashi da mummunar safiya. Faɗin haka ke da wuya sai mutane suka yi rububi, sai zuwa ake, domin da zarar Larabawa sun ji irin wannan kira to suna ɗauka kamar yaƙi ne ko wata masifa ta faɗo. Faja'ala yunadi, manzon Allah sai ya dinga kira, ya bani Fihir, ya bani Adi, ya bani Galib, ya ali Kab, ya ali Kilab, ya ali Qusay, ya ali Abd Manaf. Ya dinga kiran su kakanninsa kakanninsa, wato da kakansa na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, ya jera su kenan ya game dukkan Larabawa baki ɗaya. Larabawa manyan da ke garin suka tattaro suka taho gindin dutsen Safa. An ce mutum 45 suka taho, cikinsu akwai Abu Lahabi, baffanninsa akwai Abu Talib da Hamza da Abbas. Abdullahi ibn Abbas ya ce Faja'ala ar-rajulu idza lam yastati an yakhruja arsala rasulan. Idan mutum bai iya fita, sai tura ɗan sako a madadinsa, liyanzura ma huwa, saboda ya je duba waye yake kira, me dalilin wannan kira. Lokacin da suka gama hatsuwa, faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce: Ara'aytukum law akhbartukum anna khaylan bil wadi turidu an tugira alaikum akuntum musaddiqiya? Shin kuna gani da zan gaya muku cewa ga wasu dawakai sun taho, ga dawakan wato wasu sojoji nan sun taho garin Makka, za su kawo mana hari, sun zo za su murƙushe mu, shi in na ba ku wannan labari za ku gaskanta ni ko a'a? Qalu na'am, dukkansu sai suka ce kware za mu gaskanta ka. Ma jarrabna alayka illa sadiqan, domin kuwa ba mu taɓa jin ka faɗi wata magana ba face gaskiya. Qala, sai ya ce musu, to fa inni nazirul lakum, ina muku gargaɗi, baina yadai azabin shadidin, gaba ga wata azaba mai tsanani. Ku musulunta, ishtaru anfusakum, ku sayi rayukanku, la ugni ankum min Allah shay'a, saboda na hada dangantaka da ku, wallahi dangantaka ta bata wadatar da ku komai. Yace ya bani Abdimanaf, ya ku ƴaƴan Abdimanaf, la ugni ankum min Allah shay'a, ban wadatar da ku komai game da Allah. Ya Abbas, ya kai baffana Abbas bin Abdul Muttalib, la ugni anka min Allah shay'a, ban wadatar da kai komai ga Allah ba. Yace ya Safiya ammata Rasulillah, ya ke Safiya babar manzon Allah, la ugni anki min Allah shay'a, ban wadatar da ke komai ga Allah. Ya Fatimatu binta Muhammadin, sai ce kai ya Fatima yar Muhammadu, ‘'yata ta ciki na, ina kike? Salini ma shi min mali, duk abin da kike so tambaye ni, in dai dukiya na ne zan baki, amma in dai batun lahira ne, dangantaka ta da ke ba za ta amfane ki ba, la uguni anki min Allah shay'a. Ita kanta Fatima ‘yarsa ba ta wadatar da, bai wadatar da ita komai, bare kuma sauran. Nan take Abu Lahabi sai ya ce masa tabban laka sa'irar yau ne, halaka ya tabbata gare ka tsawon yau. Alihaza jama'a na, yanzu don wannan ka tara mu saboda ka gaya mana cewa Allah ya turo ka da sako. Nan take sai Allah ya saukar da suratu Tabbat yada Abi Lahabin. Karanta mana ita.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Yana cewa tabban laka sa'iral yaumi, ya kai Muhammad, halaka ta tabbata gare ka tsawon yau. Dan me zaka tara mu saboda ka gaya mana Allah ya turo ka da sako? Saboda dama akwai da daddiyar gaba tsakaninsa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
من مسد.
Yana cewa tabban laka sa'iral yaumi, ya kai Muhammad, halaka ta tabbata gare ka tsawon yau. Dan me zaka tara mu saboda ka gaya mana Allah ya turo ka da sako? Saboda dama akwai da daddiyar gaba tsakaninsa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka duba Fathul Bari, asalin gaban wata rana ne ya samu Abu Lahabi ya kaure kokuwa da wansa Abu Talib. Kun san kuma Abu Talib shine ya goyi Annabi Muhammad. Saboda rashin kunyan Abu Lahabi ya kama kokuwa da wansa, kuma yana dattijo fa. To da yasa ya har ma ya kada shi, shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho, abin ya bashi takaici, ya ture shi. Jama'a suna ta mar magana ya tashi ya daina wannan fada, bai bari ba. Manzon Allah yana zuwa sai kama kafaɗin, sai hangida shi, sai ya faɗi, ya faɗi da baya. Ya tashi ya ce to da ni da shi Abu Talib ba bafanninka ba ne? Annabi ya ce dukkan ku bafannina ne. Ce to dan menene zaka ture ki kafaɗa na, kana ɗana, ka hangida ni har sai da na faɗi? Wato saboda Abu Talib shi yayi ne ka ko a hannunsa ka girma, don haka ka fi son sa fiye da ni. To insha Allah har mutuwa ta zuciyata ba za ta kaunace ka ba. Kun gani, wai saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga yana wani abin kunya, yana faɗa da wansa, ya taho ya raba. Dalilin gaban kenan. Ka san kankanin dalili ke hallaka mutum. Allah ka tsare mu. Saboda haka duk alherin da Annabi ya taho da shi, shi Abu Lahabi baya so, sai ya kushe masa gaban jama'a. Faɗin haka ke da wuya Allah ya saukar da wannan sura, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Kun ga ashe hallakan Abu Lahabi ta faru ne da wuri-wuri tun farkon musulunci.
Farkon zuwan musulunci Allah ya saukar da wannan sura. Lokacin da annabi ya fara kiran ‘yan uwansa, ranar da ya kira su, ranar Allah ya saukar da wannan sura. Allah ya tabbatar cewa Abu Lahabi halakakke ne, kuma tun daga wannan lokaci har mutuwan Abu Lahabi yake faɗa da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya saukar tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, hallaka ta tabbata ga hannayen Abu Lahabi, wa tabba, shi kansa ma hallaka ta tabbata a kansa. Ma agna anhu maluhu wa ma kasaba, haka ne ko? Dukiyarsa ba za ta wadatar da shi da komai ba, haka kuma abin da ya tsirfata, bi ma'ana ƴaƴan da ya haifa, su ma ba za su wadatar da shi komai ba a kiyama. Sayasla naran zata lahab, lallai bi ma'ana da sannu zai shiga wata wuta mai ruruta. Wa imra'atuhu hammalatal hatab, da kuma matarsa alnamimiya a fassarar Abdullahi bin Abbas. Domin idan aka ce hammalatul hatab, mai ɗaukan kirare, wato ana nufin annamimi shine yake ɗaukan kirare yana ruruta wutar fitina tsakanin mutane. Fi jidiha hablum min masad, a ranar tashin kiyama a wuyanta akwai wata igiya na tufkakkiyar wuta. Allah ka tsare mu. Wato shi Abu Lahabi, Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan sura musamman a kansa saboda ya tabbatar mana cewa dangantaka da manzon Allah ba za ta amfanar da mutum ba a ranar tashin kiyama. Kuma ku lura, babu sura cikin Qur'ani da Allah ya saukar na Fir'auna, amma ga sura da aka saukar ana tabbatar mana ɗaya daga cikin baffannin manzon Allah ya halaka, matarsa ita ma ta halaka, ana kiranta Ummu Jamil. Kyakkyawar mace ce, kuma shi Abu Lahabi ba wai annabi ne ya masa wannan inkiyan ba, tun kafin haihuwar annabi ake kiransa Abu Lahabi. Me yasa ake kiransa Abu Lahabi? Domin a Makka a wannan lokaci babu mutumin da ya kai shi kyau, kyakkyawan gaske ne, fuskarsa tana haske kamar fitila. Shi ne ake masa laƙabi da Abu Lahabi, baban harshen wuta. Yanda ka san harshen wuta ke da haske, haka fatar jikinsa take da haske. Kyakkyawan mutum ne, ita ma matarsa kyakkyawa ce. Wanda ake magana cewa a tarihi mutane huɗu ne aka samu kyawawa na Larabawa. Wannan babu lokaci, nan gaba insha Allah cikin bayani za mu yi. Da Allah ya ce ma agna anhu maluhu wa ma kasab, dukiyarsa ba za ta wadatar da shi komai ba, ƴaƴansa su ma ba za su wadatar da shi komai ba, saboda cikin ƴaƴansa akwai waɗanda suka musulunta. Mutum ɗaya ne kawai ya halaka cikin su. Waɗanda suka musulunta su ne Utba da Mu'attib. Waɗannan sun musulunta kuma sun kyautata musuluncinsu. Akwai ƴar sama guda wadda ta musulunta. Shi yasa Allah ya ce ma agna anhu maluhu wa ma kasaba, wa ma kasaba su ne ƴaƴansa ɗin, wato a lahira dukiyarsa ba za ta amfane shi ba, ƴaƴansa ma ba za su amfane shi ba, wato sai ya shiga wuta tunda yayi faɗa da annabin Allah. Allah madaukakin sarki ya kare mu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah shi ba mu ladan karatun nan. Za mu dakata haka, idan Allah ya kai mu gobe sai mu ci gaba, karatun nan yana da yawa ƙwarai. Akwai tambayoyi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, amma ba'd. Tambaya ta farko, wannan yana cewa malami, na'am. Tambaya ta farko yana cewa, malam, me zaka ce a game da wannan takarda da ke bayani akan cewa tsotsar da mutum zai yi wa nonon matarsa baya haramta, ba haramun ba ne, domin kwanan baya ka ce idan mutum ya tsotsi nonon matarsa haramun ne kuma ƙazanta ne. Menene fahimtarka akan bayanin waɗannan malamai akan matsalar?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wanda ya photostat din na ya kyauta. Ya yi photostat daga littafin Fatawan Nisa, shafi na 256, dangane da saɓanin fahimta na malamai akan hukuncin mutum ya tsotsi mamar ko nonon matansa ya sha. Wanda wannan mai littafin ya kawo fahimta kamar kashi biyu, yana nuna cewa dai ala kulli halin bai haramta. Shi wanda ya wannan, ina fatan da zai samu Majmu'u Fatawa na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya duba ya ga cikakken bayani, yayi babi musamman akan wannan matsala. Saɓani da aka samu dangane da fahimtar magabatan ƙwarai akan hukuncin mutum ya tsotsi maman nonon matansa ya sha.
Ko kuma tsotson nonon wata mace, shin yana sa mutum ya zama muharrami gare ta ko kuwa a'a? Kuma hatta amsa da na ba da wancan lokaci bai saba wa shi abin da ya rubuta din ba, domin ko da wannan lokaci na nuna fahimtar kashi biyu ne in na tuna da kyau. Akwai waɗanda suke ganin haramu ne, wasu kuma na ganin halal ne, amma ala kulli halin ni cewa na yi bai dace ba, saboda ƙazanta ne mutum ya zauna yana tsotson nonon mace yana haɗiya, subhanallah, ba zan iya ba da fatawan halalcinsa ba. No.
Sai wannan takarda wani ne ya kawo ta, wata takarda ce da ta shahara, ana bin makarantu kamar secondary da kuma jami'o'i da kwalejoji, ana raba mutane cewa akwai wani mutum Sheikh Ahmad, yana wato mai kula da masallacin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, shi yayi wannan bayanin kan mutane su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, idan baka yi ba kaza ya faru da wane, wane ya yi hatsari, wane ya yi kaza. To shine ake son malam don Allah, shin akwai wani bayani da ya sani game da wannan takardan, ko shin haka ne? Domin zikirorin wasu zikirori ne ya kawo ya ce dole sai mutum ya yi. Mai malam zai ce game da wannan?
To ire-iren waɗannan takardu ai kun sha samun su. Duk azumi ba sa fitowa sai da azumi. Ya ce mutum wai wani ya yi mafarki, mai gadin Ka'aba ne ya mafarki, a mafarkin an ce masa a yi kulhuwa kafa kaza, ayatul kursi kafa kaza, a yi salati kafa kaza, ko kuma shekaran bana mutum kaza za su mutu da sauransu. Kuma a ce in baka yi photostat ɗin wannan takarda ka bayar ba kai ma za ka mutu. Wannan maganganu duk ƙarya ne. Ba sai an yi mafarki ba za mu gane zikiri yana da kyau. Bin Baz ma ya karyata ko? Alhamdulillah, Allah ji kansa.
Wannan yana cewa mutum ne ke itikafi sai janaba ta same shi, kasantuwan ba a annabi ya hana mutum ya shigo masallaci da janaba, to kuma shi ba zai iya yin wanka da ruwan sanyi ba, to malam zai iya shigowa ya sa hita ya ɗuma ruwa ko kuma aya zai yi game da abin da ya
Zai iya ƙwarai kuwa. Wannan matsalar ma yana da kyau mu daɗa bincike sosai a kanta. Idan zai ma iya taimama ya sallarsa, ai larura ce ko?
Wannan tana cewa malam don Allah game da tahajjud, game da ya mace ko kuma matan aure, shin yin shi a gidanta ko kuma yin shi a masallaci wanne ne ya fi mata?
To duk wanda ta yi yana da kyau. Malamai cewa suke yi idan mutum ya san cewa a gida ba zai iya ba to zuwa masallaci ya fi masa. Amma in ya san cewa a gida zai iya to yin sa a gida ya fi, domin sahabbai kashi biyu suka yi. Wasu na zuwa masallaci, wasu ma ba sa zuwa. Kamar Sayyidina Umar bai zuwa, Abdullahi bin Abbas bai zuwa, Abdullahi bin Umar bai zuwa, kamar Nana Aisha ba ta zuwa, amma kuma akwai sahabbai da yawa waɗanda suke zuwa kamar su Ubay bin Ka'ab da sauran sahabbai. Don haka idan mutum ya ga cewa zai iya yi a gida, ya yi a gida. Idan kuma yana ganin ba zai iya ba dole sai ya zo masallaci. Don da yawa in an ce a yi a gida din ba za a yi ba. Saboda haka zuwa masallacin zai fi kyau.
Wannan yana cewa malam game da wato matsalan shafan fiska in aka yi addu'a, to shi ya ga akwai wani hadisi da ya kulle masa kai a cikin Majma'ul Bahraini, wanda hadisin yana cewa idan za ku roƙi Allah ku roƙe shi da tafi, wato ku buɗe tafin ku ku roƙe shi, sannan kuma idan kuka gama roƙon kada ku bar hannunku face kun shafa shi, saboda akan sanya albarka a cikin wannan tafin. To me malam zai ce game da wannan hadisi?
Ya abin da zan ce shine Majma'ul Bahraini littafi ne wanda yake hanjin jimina, akwai na ci akwai na zubarwa. Farkon hadisin yana da kyau, ƙarshen sa bai da kyau, haka malaman hadisi suka ce. Don haka yasa daga hannu yana da kyau, muna dagawa, amma shafawa ba a ce tilas kai ba ko?
Wannan yana cewa ko kuma tana cewa malam, wai wasu suna cewa idan ka sa wa ɗanka Muhammadu saboda mutunta manzo da daraja wato girmama manzo, baya yiwa gare ka ko zage shi ko ka dake shi ko ka ɓata mai rai ko kuma ka yi masa wani abu, dole ka yi mai kara ka mutunta shi. Kuma shin wannan wai gaskiya ne, ba za ka yi wa'annan gare shi ba?
A ba zai hana tarbiyya kenan, ba za a tarbiyyantar da shi ba ko? Haka sai a samu lalataccen Muhammadu kenan. Ya kamata a masa tarbiyya ai. Abinda dai aka ce yana da kyau, duk mutumin da ya sa ma ɗansa suna Muhammad to kada ya fito kai tsaye ya zagi Muhammad ɗin. Kada ya fito kai tsaye ya zagi kalmar Muhammad, don zagin kalmar Muhammad za ta iya shafan Annabi Muhammad.
Sai dai kai yaron nan Muhammadu baka jin magana. Muhammadu baka jin magana, akwai bambanci ko? Ko ya ka gani? Yawa to. Ne za a kara Muhammadu baka jin magana, kaga kalmar sai ta shafi Annabi Muhammad. Kai da yaron nan Muhammad baka jin magana. To irin wannan ake son kara game da sunan. Ya amma bai hana a yi yaro tarbiya ba.
Kuma wasu suna cewa wai idan mutum yana da 'ya'ya guda kusan biyar ko huɗu wanda ake kiransu Muhammadu, zai samu ceton manzon Allah, haka ne wannan?
Babu, wannan labarin ƙarya ne. Labarin ƙarya ne, bai da gaskiya.
A wannan yana cewa shi ana bin mutum ne ake bin sa bashi, to a gaskiya bai san iyakacin bashin da ake bin sa ba, to ya zai yi ya kasance biya wannan kuɗaɗe?
Ya yi sakaci kenan. Su waɗanda suke bin sa bashin ai ya san su ko? In ya san su ai zai iya sanin yawan bashin. Don haka sai ya tara ya dinga biya, ko kuma ya ta sadaka har zuwa lokacin da yake ganin cewa ya biya din.
Sannan wannan yake cewa wai da gaske ne malam, idan kai wa mutum laifi ko ka ci haƙƙinsa ya kasance baka iya samunsa ba, ko kuma baka san inda yake ba, ko yana duniya ko bai duniya, wai da gaske ne da aka taimai istighfari maimakon wannan bashi ko kuma laifi da kai masa, Allah kuma zai gafarta ma?
Bashi kan dole sai ya biya don hakki ne, amma kamar laifi irin na zaginsa ko gulmansa, babu shakka akwai malaman da suka ce yana da kyau kai ta masa istighfari. Cikin su akwai al-Imam an-Nawawi, Allah ya ji kanshi, ya faɗa cikin Khulasatul Ahkam, ya faɗa cikin al-Azkar, in ka duba zaka gani. Yana da kyau idan kai gulmar mutum ko kuma ka zage shi ko wani abu haka, ka nema masa gafara. Innal hasanati yuzhibna sayyi'ati ko? Amma wannan fahimtar wasu malamai ne, ba wani hadisi ne mai ƙarfi akai ba.
Arne ne fa shikenan.
Har ne? Eh, kai masa addu'a Allah ya shirye shi. Shi ma ya kai ba laifi ko? Kaga ma fahimtar su ce.
Na'am. Wannan yana cewa wancan lokacin malam kai bayani, an yi tambaya game da mace ta raba gado ba ta yi adalci ba. To shi bisa ga ya gamsu da amsanka, amma abin da ya kulle masa kai, shin mace akwai wani wato sarari a musulunci da zai yi mace ta zauna ta raba gado, kasancewanta ita ba ta shugabanci?
Ba ta shugabanci ba za ta raba gado ba? Shi waye ba shi dama ya raba gado? Ba saboda ilimi ba ne? In mace ta san yadda ake raban gado kuma an yi mutuwa aka ce ta raba gado, za ta raba shi. Ilimi ne kawai. Yaro ko babba, mace ko namiji, kowa na da damar raba gado.
A wannan da turanci ya rubuta, ina ganin mu bari sai gobe. Insha Allah.
Kuma alarma bai jin daɗi, saboda haka ya ce in yi addu'a kawai, Allah ya ba shi lafiya. To hakan muka wani da larura. Eh, ni ma Allah ya bani lafiya. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu bukatu Allah ya biya musu, Allah ya ba mu ladan karatu da muke yi, Allah ya sa mu cika da imani. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji ko muna karantawa. Muna fatan Allah ya haɗa mu cikin rahamarsa, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya haɗa mu baki ɗaya gidan aljanna. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
متك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم آسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم آسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Hankalinka.
المبارك.
واجمعنا في جنات النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم وكما جمعتنا في هذا المكان المبارك فاجمعنا في جنات النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.